Hayaniyar da ta kaure kenan a zauren na CNDP, zauren da ke sasanta duk wani rikici da ya shafi harkokin siyasa a ƙasar ta Nijar. A wannan karan dai zaman ya mai da hankali ne akan batun rubuta sunayen masu zaɓe don samar da girgam na zaɓe irin na zamani. To sai dai lokacin da take ba da bayani bisa kan shirye-shiryen rubuta masu zaɓe, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta CENI, ta bakin shugabanta Maitre Issaka Souna, ya ce an samu matsaloli akan waɗansu na'urorin da ya kamata a fara ƙidayar da su. Don haka a cewar shugaban hukumar, ta yi watsi da dukkanin wata na'ura da bata cika ka'idoji ba. Alhaji Attahir Ahmed na ƙawancen jam'iyyun siyasa na 'yan baruwana ya bayyana mana ra'ayinsa akan wannan zaman.
Yau mun samu ƙarin bayani zauke da ga wannan hukuma ta zaɓe cewa da CENI, don 'yan siyasan ƙasanmu da kuma wakilai daban-daban na 'yan hula da ku kuma 'yan jarida kusan cikin wani tsari kuma wani aji ake na tsare-tsaren wannan zaɓe, da kuma sai in ce enrôlement biometric, kamar wannan abin ga ƙididdiga wanda ake nan ga yi a cikin ƙasa. Don ka me ya kawo cikas, me ya kawo matsala, duk da abin da dai aka nan ga fuskanta an ka samu aka ɗan tattauna bisa kan shi. Wannan shugaba na wannan hukuma ya ɗauki alƙawulla na cewa don ganin cewa za su kawo wal gyara a cikin wannan matsaloli da ake nan ga fuskanta, da kuma yadda za a ganin cewa za an tahiyar da al'amura yadda an ka tsaro su, duk da dai 'yan siyasar ƙasar nan cewa da duka dai gungu-gungu daban-daban sun nuna cewa da lalle akwai matsaloli da dama, musamman ma abin da ya shahi lokaci da kuma wannan délai constitutionnel in kuma tun da matsalar da ake nan gasa har yanzu ba a kai inda za mu tabbatar da lalle wannan abin opération da an kai lancé za mu kai vraiment ƙarshen matsaloli ko kuma abin da muke nan ga fuskanta kamar cikas cikas waɗanda mun ka hiddo cikin shekarun baya.
Ɗaya bayan ɗaya dai daga shugaban na hukumar ta zaɓe CENI da kuma makarabansa sun amsa tambayoyin 'yan siyasa, wanda kusan dukkaninsu suka yi ca akan hukumar ta zaɓe CENI, inda kowa ke son samun haske dangance da inda aka kwana akan wannan shirye-shiryen zaɓuɓɓukan. Dangance da waɗannan bayanan da hukumar ta bayar, mun sake tuntuɓar ɗan siyasar, shin ko sun gamsu da irin abubuwan da suka ji?
Ka san abu in ba ka gani ba a ƙasa duk ba ka tabbatar da cewa da lalle an gamsu, amma ga alamu mun gamsu da lalle za su yi haɗi ka tashin cewa da suna samuwar amsa ga wannan tambayoyi da duka an kai musu, kuma za su ciwo kan matsalolin. Amma mu tabbatar da lalle abun dimun dimun sai mun gani a ƙasa, kuma za mu ba su ɗan lokaci. Wannan lokaci idan ya wuce za mu ƙara tuntuɓo su don mu tabbatar da cewa da lalle wannan abun an samu an ciwo kan shi. Idan ba a yi haka nan ba, matsala ce za ta kawo mana wajen abin da ya shahi délai na constitution wanda ƙasar mu ta ba da, kamar doka ta ƙasa, gwamnati bai kamata ba ya huce lokaci kaza, dipitocin ƙasar mu ba su huce lokaci kaza. Kenan wannan abun za mu haɗu ka tashi ganin cewa da lalle wannan opération da an kai lancé a ce an samu an ciwo kan wannan matsala kuma an cimma guri.
Waɗansu matsalolin da aka gabatar a gaban taron na CNDP sun haɗa da batun takardun haihuwa da aka ce waɗansu alƙalai sun ƙi su sa musu hannu a waɗansu yankuna na ƙasar. Sannan an tattauna batun ƙara kaso na mata a cikin al'amuran jagoranci, wanda a nan ɗin ma ra'ayi ya sha bamban. Kuma babban abun da za a iya riƙewa a wannan zaman na CNDP shine na duk da cewa babu wakilan 'yan adawa, amma kuma adawar ta fito ƙarara.